Ƙauna tare da
Tare da tsantsar tunaninki.
Kai!
Ina zuwa. Yi cutting.
In kira celebrities namu, wato jarumai wayanda suka fito suka yi zanga-zanga akan wannan abin na EndSARS ko kuma rashin zaman lafiya da yake faruwa a arewa. Kwasho fitowar farko da aka yi abu ne mai amfani saboda a nuna wa gwamnati cewa abubuwan da suke faruwa fa gaskiya bai dace ba, ba za mu iya ci gaba da rayuwa a haka ba a cikin halin da ake ciki yanzu. So sai kuma gashi unfortunately daga baya abin ta zo ta sauya zani. Kun san cewa duk abin da ake yi a Najeriya sai an shigo da siyasa ciki. To an fito an yi peaceful protest wanda su Ali Jita na tabbata sun fito, su DJ AB duk sun fito, Adamu Zango ya fito, waye ya fito, waye ya fito. To shawarar da nake so na baku shine ku wayanda kuka fito akan social media kuka nuna a fito a yi zanga-zangan nan sannan a nuna rashin goyon baya. Yanzu ku fito ku nuna cewa irin fa wannan zanga-zangar da ake yi fa ba ku kuka ce a yi irin ta ba. Saboda zanga-zangar nan yanzu da ake ƙone-ƙone ake yi, kashe-kashe ake yi. Da mai har 'yan kudun ma ina baku wannan shawarar, ku fito ku nuna wa mutane cewa fa ku fa ba ku san da wannan zanga-zangar fa ba. Ku kun yi taku peacefully wanda kun yi posting a social media, kawai kun fita ne kan hanya kun ɗaga banner kun nuna ba kwa son irin a kawo muku tsaro a arewa. Kuma gaskiya duk wani ɗan arewa ya san yes, muna lacking security, sannan kuma abin da ake so kenan a samu. To amma yanzu fasa shagunan mutane suke shiga suna yi. Sannan kuma akwai wanda za ka ga suna ƙone-ƙone, a ƙona motar mutum akan hanya, a yi me, a shiga store ɗin wani ya ɓoye, ya sai abinci ya ɓoye, a je a fasa, wanda ba aikin ku ba ne, aikin jami'an tsaro ne. Duk wannan abubuwa laifuka ne sosai, sannan kuma ku kuka shiga gaba tun farkon protest ɗin nan kuka ce a fito a yi. To ku fito ku gaya musu ba da yawunku ba, ku dai kun yi protest ɗin nan na gaske, sannan kuma ta zo ta canja kala, amma kuma yanzu halin da ake ciki ku ba ku san yadda aka yi ba. So ina so in gaya wa mutanen duniya cewa wannan protest ɗin da ake yi yanzu ba da yawun mu ba, ba da yawun mutanen mu ba, saboda an zo an ɓata abin. Gwamnati ta gina titi, kun zo kun hahhaƙe titi, kun sa abu kun ciccire wanda saboda ƙaruwan mu ne aka yi. Yanzu in ba a yi titin nan ba nan gaba waye zai affecting? Mu zai affecting. To gaskiya abin ya zo ya canja zani, da Allah a yi haƙuri. Sannan masu yin protest ɗin nan su sani cewa ba fa a gyara ɓarna da ɓarna. Wannan abu da kuke yi ba zai kawo komai ba, sai dai ma ya ba wa gwamnati haushi ta turo jami'ai, jami'ai da bindiga suke, ku kuma ba ku da komai sai dutse sai fetur na ƙone-ƙone. Idan jami'in tsaro ya zo da bindiga kawai guda ɗaya zai iya kashe guda 10. Yana zuwa ya buɗe wuta shikenan. To ka sani fa cewa rayuwarka ta fi komai. Rayuwarka ta fi komai. Su wayanda kuke yi ɗin suke sama suna zuwa za a iya kiransu, ɗan siyasa zai iya kiransu a shaƙa musu kuɗi, sai ku ji mutum ya koma gefe ya yi shiru.
To gara ka zo ka yi protest ka nuna wa duniya. Alhamdulillah muna da social media yanzu, duk abin da aka yi in aka yi posting har 'yan ƙasashen waje za su gani, za su sani cewa gwamnatin ƙasarmu ba ta mana abu mai kyau. So sai a yi wannan, sai a yi posting a social media, wannan ma haka ya fi yaƙa su akan wannan abin da za mu fito muna yi, muna yin protest. Kuma gwamnati ai ba a ce a faɗa da gwamnati ba. Kana son abu ne, sannan kuma kana nema ne wajen su, kira kake, jawo hankali ake yi. Ba wai a ce wai kawai za a fito a yi fito na fito da gwamnati ba, ba ka iya ba. Wala ba ka iya ba, saboda gwamnati da kake gani yanzu, kamar yadda na ce, mutum ɗaya zai zo da bindiga zai kashe mutum 10. To in suka turo mutum 100 kuma fa, mutum dubu nawa za su kashe? To gara kawai ka kare rayuwarka, sannan kuma ka san a abin da ka mutu. Wannan ba faɗan addini ba ne, faɗan abu ne na siyasa. Idan ka mutu, Allah kaɗai ya san yadda abin da zai yi ma. Gashi kuma wasu sun fara kira suna cewa wai ana kashe musulmai a waje kaza. Muna zaune da wata mata, mamanta ta kira ta, take cewa ya ne ya wai ta tana Kaduna ne, wai ta ji an ce Inyamurai suna nan suna kashe Hausawa a Abuja. Ita 'yar Jos ce. To me kake tunani? An je an fara yaɗa rumors, ai gashi ana kashe musulmai a gari kaza, saboda musulman gari kaza su ma su ɗauki makami, shikenan a zo a fara faɗan addini. Wannan abun gaskiya ba yi ba ne, shi sa na ce to ya kamata in fito. Kuma sannan manyan mu wayanda suke da manya-manyan channels na entertainment su fito fa su yi magana fa, saboda idan abin nan ya zo ya yi gaba za a ce a yi da sanin bakinsu da yawunsu. So gara ku fito ku yi magana ku ce ba fa faɗan addini ba ne, protest ne aka fito aka yi. Kuma duk wanda ya nemi tada faɗan addini a ci uban shi, ba shi da amfani. Uban waye zai je yana wani faɗan addini yanzu? Faɗan addinin ka shine ka tsaftace imaninka, wanda wani ma in ka tambaye shi ma yaushe rabon da ya sallah sau 5 a rana bai sani ba, amma ya ɗauki makami ya fita ya ce wai ai ana kashe wani a nan, ana kashe wani a nan.
Action.
Kada ku ga laifin shi ba ya daɗe fara soyayya ba ne.
Relax.
Bai iya baka iya soyayya ba.
First love ɗin shi kenan.
Lalla Usi, wallahi kai wannan.
Na daɗe ina nazarin menene ya fi so sanya damuwa.
Muje, muje, muje.
Gudan tsaya da Allah. Silent.
Muje.
Silent, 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 silent.
Silence!
Sai na gano babu.
Na daɗe ina nazarin menene ya fi so sanya damuwa da shauƙin juna. Sai na gano babu. Da a ce zan samu, da tuntuni na daɗe da mallaka miki.
Kin zamo tamkar iskar da nake shaka don ba ta fita sai da tare da yabo.
Kin zamo tamkar.